السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على من لا نبي بعده. Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Alhamdulillahi, wannan channel mai albarka a yau ta kawo muku wani sirri na mallaka na muhibba, kuma wato ainihin sirri ne na soyayya, sannan kuma na kafe zuciyar mutum. In mace ce kake so, to insha Allah in kai mata wannan sirri zai zama ka kafa zuciyarta, wato ba wanda za ta so sai kai. In kuma mutum ne kike ganin yana yawace yawace, to insha Allahu in dai kika yi wannan sirri, to zai zama kin mallake shi. Insha Allahu babu wacce zai je yana kulawa sai ke. Wannan sirri yadda ake yin shi, ana rubuta wannan wato hatimi da wannan sakandamai gaba ɗaya kamar yadda kuke gani. To za a rubuta shi gaba ɗaya a jikin takarda. Kuma ana rubutawa ne da dammul ifritu. Dammul ifritu da shi ake rubutawa. Bayan an rubuta shi kenan sai a wato samu wannan layar a barbaɗa mata bukhuru hatiful qalbi. Bayan an barbaɗa mata shi, shikenan sai a naɗe laya. Idan an naɗe wannan laya, shikenan sai a samu a naɗe ta da zaren kaɗi. Wato asalin zare wanda ake naɗe laya kenan. To da shi ake naɗe layar. Bayan an naɗe shi kenan sai a kai ta ainihin gidan tururuwa. In an je sai a binne a tsakiyar gidan tururuwa. Amma ana so lokacin da za a je a binne ɗin nan, to lokacin ya zama tauraron Zahara shine a kan layi. Ya zama lokacin tauraron Zahara ne. To lokacin za a je a ainihin binne wannan laya a tsakiyar gidan tururuwa. Bayan an binne shi kenan sai a dawo. Bayan an dawo kullum za a yi sadakar waina mai zafi ko kuma ƙosai mai zafi. Kullum a yi da safe har zuwa kwana 7. To insha Allahu wannan mallaka garanti ce kuma mai ƙarfi ce insha Allahu ta'ala.